Barka da zuwa tashar tsakar gida. 'Yan Kannywood da yawan mace-macen da ake a Kano ya shafe su a cikin 'yan kwanakin nan. Kamar yadda kowa ya sani halin da Kano ke ciki, ana ta fama da mace-mace wanda har abin ya zarce tunani, ya fara ba wa mutane tsoro. Inda alƙaluma suka nuna a cikin sati ɗaya sama da mutum 600 sun mutu, kuma duk manyan mutane masu shekaru. Ya zama da duk wanda ke a cikin ƙwaryar birnin Kano, in mutuwan nan bata taɓa nasa ba, ta taɓa makwabcinsa, in bata taɓa makwabcinsa ba, ta taɓa malaminsa, ko wani wanda ya sani a kusa ko a nesa. Cikin waɗanda wannan annoba ta mace-mace ta shafa, har da wasu shahararru a masana'antar Kannywood mazauna garin na Kano. Mahukunta sun tabbatar da cewa mace-macen da ake yi ba su da alaka da annobar corona, sai dai tana da alaka da ciwon hawan jini, ciwon suga, zazzaɓin cizon sauro da sauran cututtuka da shekaru kan kawo, amma babu corona a cikin dalilan mutuwar. Cikin waɗanda mace-macen ya shafa, akwai producer Usman Ma'azu da ɗan uwansa Inusa Ma'azu, wanda dukkaninsu masu shiryawa da ɗaukar nauyin fim ne a masana'antar Kannywood, inda suka rasa mahaifinsa a ranar 10 ga wannan watan da muke ciki. Allah ya masa rahama. Tsohuwar jaruma Sadiya Gyalama, Allah ya wa mahaifinta rasuwa a ranar 24 ga wannan watan da muke ciki. Allah ya masa rahama. Haka zalika, shahararren mawaƙi kuma jarumi Ado Isa Gwanja, shi ma mahaifiyarsa ta amsa kiran mahalicci a ranar 25 ga wannan watan da muke ciki. Allah ya mata rahama. Jarumi kuma mai shiryawa da ba da umarni Tahir Abba Tahir, shi ma ya rasa mahaifinsa a ranar 26 ga wannan watan da muke ciki. Allah ya amshi bakuncinsa ya sa aljanna makoma. Babban mai ba da umarni Aminu S. Bono shi ma ya ba da sanarwar rasuwar sirikinsa a safiyar yau 28 ga watan Afrilu shekara ta 2020. Allah ya masa rahama. Duk da cewa jarumi Ali Artwork ba mazaunin Kano ba ne, kuma ba a Kano mahaifinsa ya rasu ba, shi ma zai shiga jerin 'yan Kano da suka rasa nasu, kuma muna roƙa masa rahamar Allah. Allah ya masa rahama, amin. A ƙarshe muna roƙon Allah Ubangiji ya ji kansu, ya sa sun huta, kuma ya kawo mana ƙarshen wannan mace-mace, ya magance mana dukkan matsalolin da ke damun mu. Amin summa amin.